Maganar makarantun gwamnati, abinda muka tashi muke gani na ruwan famfo a tituna, a lokuna, ba maganarsa, balle asibitoci. Su ji tsoron Allah waɗanda Allah ya ba su nasara, su kiyaye amanar da Allah ya ba su, su tausaya wa bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala, su sassauta musu. Kurakuran da suka yi a zubin da suka ɗauko, duk ɗan adam mai kuskure ne, ko da a tunaninsa daidai yake. Gashi Allah ya tabbatar musu mulki, ko ba haka ba? To su duba su ga in akwai kurakurai a cikin tafiyar da suka faru, su gyara tafiyarsu, su gyara kuskurensu. Su kuma waɗanda ba su yi nasara ba, su duba wannan aya su sani Allah ne yake ba da mulki. Su ma sun yi a lokacin da suka yi, su yi tawakkali ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, su yi haƙuri. Al'ummar mu ta jihar Kano na amfani da wannan dama wajen kiran mu akan mu dubi girman wannan aya, da waɗanda aka ba nasara da waɗanda ba su yi nasara ba, kowa ya kwantar da hankalinsa, Allah ya yi hukuncinsa. Kowa ya kwantar da hankalinsa, kada kuma akan wannan mu je mu janyo mu kanmu ƙarin asara, ko wajen tada hankali da yin ɓarna wa juna, ko ma raunana juna, balle har a kai ga yanayin da za a ce rayuka sun salwanta. Allah ya kiyaye. Kowa ya kwantar da hankalinsa. Da waɗanda wato za su yi ta hauka sun yi matasa, domin za ka ga murnar har tana kaiwa ga hauka. To sai ka ga wato misali ko gidan gwamnati ba za a ba su su kusanta ba, ko ka kwantar da hankalinka. Don haka kowa ya kwantar da hankalinsa. Allah ya zaunar mana da wannan gari namu mai albarka lafiya. Allah ya zaunar mana da wannan jihar tamu lafiya. Sauran jihohin musulmi Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya kawar mana da dukkan fitintunu waɗanda muka san su da waɗanda ba mu san su ba. Irin kashe-kashe da ake yi a jihohin da suke kewayen mu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daƙile mana waɗannan fitintunu. Waɗannan masu kashe-kashe Allah ya mana maganin su. Shugabanninmu Allah ya ba su ikon ɗaukan mataki na gaskiya, na gaskiya, mataki na gaskiya akan daƙile wannan kashe-kashen. Kashe-kashen ya yi yawa, zub da jinin ya yi yawa. Ya zamana kullum babu abin da za ka tashi da shi sai labarin an kashe mutane kaza. Duk waɗanda suka rayu a ƙasar nan a shekarun 1960 zuwa 70s har zuwa 80s sun san za ka tashi lafiya, ko ba haka ba? Ba za ka ji, sai ka yi wata da watanni ba za ka ji labarin kisan kai ba. Amma yanzu ƙasa ta lalace, kullum ya jama'a, kullum sai dai mu tashi akan labarin an kashe mutane 10, an kashe mutane 20. Me amfanin shugabanci? Ga tururuwa tana shugabanci, tana kula da rayuwar mabiyanta. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum.